والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 7 ko 6, 6 ga wata na biyu na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya yi daidai da 21 ga wata na bakwai, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am. Yau shine darasi na nawa? Darasi na 124 ko da uku? 123, na'am. Darasi na 123. Haro muna cikin babul fada'il ko kitabul fada'il. Za mu tashi babu istihbabi tahsini sauti bil qur'ani wa talabil qira'ati min hasan sauti wal istima'i laha. Shine za mu tashi ko? Na'am. Mala ya ce babu istihbabi, babi mai karanta da mu istihbabi, an so istima'i, afwan, tahsini sauti, kyautatawa sauti. Babi mai karantar da mu an so tahsini sauti, kyautatawa sauti, bil qur'ani, da alqur'ani. Mana an so kyautatawa sauti wurin karatu alqur'ani, wa talabil qira'ati, da kuma neman ƙira'a, neman karatu, wane karanta min in ji ka, min hasan sauti, daga mai kyautata sauti, mutumin da ya iya karatu alkur'ani da kyau, sai ka zo ka ce wane da Allah karanta min sura kaza, karanta min aya kaza, karanta min wani ɓangare na Qur'ani domin in saurara. Ana buƙatar wannan. To wurin wa an ka so ka zo ka ce ya karanta ma ƙur'ani? Min hasan sauti, daga mai kyautata sautin shi, wanda ya iya karatu, ya iya kyautata lafuzan ƙur'ani, sai ka zo ka ce shi mami, ka ce shi karanta ma sura kaza, ko shi karanta ma aya kaza, ko shi karanta ma wani ɓangare na alƙur'ani. Kenan ba wajen wanda bai iya karantawa ba, ko in ka zo wajen wanda bai iya karanta ka ce shi karanta ma, ƙarshen ta ɓanna za shi iya ɓanna, ko kaga ko yi musharaka ciki. Iri yadda kake gani yanzu mutanen mu sun mai da komi dai abin dariya, sun mai da komi komedi, a yi dariya dai, a yi dariya. Mutum da ka san bai iya karatu ba, wai sai ka zo ce wane karanta mana Qur'ani, sai ga an sa kamera, an sa sallah, ana ɗaukar shi.
Kaga karatun da mutum yake yi, wani ma bai da ma hankali fa, yana karatun Qur'ani yana ɓanna, sai ga an ƙage mai salula shina karatu ana dariya, har ma ga ana turo shi cikin social media, ka gane cikin TikTok, ka gane cikin gahanan dai, wa an maida abu abin dariya. Ko wani tsohon da bai iya karatu ba, shina cikin wagga aya shi faɗa cikin wacce, ko yana cikin wagga sura ya faɗa cikin waccan sura, sai ga wai an ce karanta mana Qur'ani, wai dan mi? Dan dai ayi dariya kawai. To duka wannan bai dace ba, wannan bai dace ba. In ma ka ce wani ya karanta maka, to ya karanta na dan ka gyara mishi, in wannan ne fa ni'ima, ana buƙata. Amma in dan ka ji daɗin karatun ne, ka ji abin nan, ka ji zaƙin Alƙur'ani, to ana buƙatar wanda ya kyautata sauti, ka zo ka ce wani karanta min sura kaza, iri yadda kuke ganin mutane suke aikatawa. Sai ga wani ya rubuto message zuwa ga malam wane, malam da Allah karanta min sura kaza, wanda sun san gwani ne wajen karanta Alƙur'ani. In gane ko? Kamar yadda in kana bibiyar shahi na su Shak Malam Ibrahim dan gidan Magarya, dan da wani ya zo message, da Allah malam a karanta min sura kaza, a karanta min aya kaza. To wannan ana da buƙata ga musulunci, dan saboda idan ya karanta ma Qur'ani zaka ji zaƙin Alƙur'ani, haka gama kana da shauƙin koma zuwa makaranta. In gane ko? To duk wanda ya gwane makaratun Alƙur'ani, sai ka ce wani karanta min in jiya, wannan shari'a ta yarda. Allah ka ganar da mu. Mala ya ce wal istima'i laha, kun gani ko, da shaurare ga ita ƙira'ar da za a yi maka. Da ka ce wani karanta min sura kaza, ya karanta mana ka saurara, to ana da buƙatar wannan. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Qala Aba Hurairah ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin hasan sauti yataghanna bil qur'ani yajharu bihi. To kun ga wannan hadisi, Aba Hurairah Allah ya ƙara mai yarda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, annabi da kanshi ya ce, ma azina Allahu li shay'in, Allah bai yi saurare da wani abu ba, domin azina na istama, mun gane shaurare, Allah bai yi saurare ga wani abu ba, ma azina li nabiyyin, kamar abin da Allah yake saurare ga annabi hasan sauti, wajen kyautata sautin da yake yi, kyautata sauti kamar kaka. Sai annabi ya ƙara fayyace ma ya ce, ya taghanna bil qur'ani, yana mai rera alqur'ani, yana mai rera alqur'ani, ya jaharu bihi, yana mai bayyanawa da shi. Mun gane abin da nake ne, abin da hadisi yake nuhi kenan, ba wani abu wanda Allah yake saurare ga annabin shi. Ya ce annabin shi, ma'ana annabi cikin annabawa. Ba wani abin da Allah yake saurare ga annabi ne kamar abin da yake saurare na Alƙur'ani. Kun ga an ce abin da yake saurare na Alƙur'ani, wani watakila kan kai na iya ɗame. Wato bancin manzan rahama akwai annabin da an kama Ƙur'ani, ko ba haka ba? To abin da ake nuhi da Alƙur'ani, ai shi na ma Alƙur'ani da Larabci abin karantawa. Kun ga Attaura karanta ta ake yi, Zabura mi karanta ta ake yi, mun gane ko? To gashi Qur'ani shi ma mi ake mai karanta shi ake yi. Kenan yadda mu musulmi muke karatu Alƙur'ani, haka za mu na Annabi Dawudu ana karatu abin nan Zabura, haka za mu na Annabi Musa ana karatu a Taura. To haka duk annabawa, kowane annabi da littafinsa, kowane annabi Allah ya bashi littafi. To wannan littafi Allah yana saurare ga annabin shi abin nan da ya bashi na littafi yana karantawa, Allah na saurare a kansa. To wannan me yake karantar da mu? Kamar yana karantar da mu muhimmancin Alƙur'ani. Ku diba Allah da kansa, Allah da kai ne yana sauraron maganar shi, yana sauraron Alƙur'ani. To ashe wannan Alƙur'ani abin da za ka watsi da sauraron sa ne?
A ashe ka mai da hankali da saurarensa. Ya kamata idan an dibi salularka ya zan abin nan ƙira'o'i daban-daban su yawaita, ko sautuka daban-daban na malumma daban-daban, ya zan baka da abin saurare kamar Alƙur'ani. Amma wani sai ka buɗe salula ta ba abin da ake sai waƙa, sai shirme kawai. Wani fa yanda da Alƙur'ani za ka samu natsuwa, to shi wani da waƙa ne ke samun natsuwa, natsuwa shi dai sauraron waƙa. Allah ka kare mu. To wallahi mu zan saurara Alƙur'ani, mu zan saurara Alƙur'ani. Musamman cikin gidanka yana da kyau a ce ana sauraron Alƙur'ani akai akai. Ko shaidanu ba za su tsaya cikin gidanka ba, shaidanu gudu suke yi daga dukkanin gidan da ake karanta Alƙur'ani. Amma waƙoƙi, sauraron indu, sauraron abin nan shirmen banza, filmkin ne ga sunan, abin nan, shi yasa shaidanu suke yawa cikin gidajenmu, shaidanu suke yawa cikin gidajenmu. Amma idan ana karanta Alƙur'ani, to shaidanu ba su samu gurbin zama. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. To wannan hadisi kuma muttafaqun alaihi. Sai fassara kalma ma'ana azina Allahu. Ma ma'ana azina Allahu? Ai istama'a, ya nemi saurare, ma'ana ya yi shaurare. In gane ko? Kenan Allah baya saurare ga wani annabi kamar yadda yake sauraren Ƙur'ani lokacin da ake karanta shi, ake ɗaga sauti a kansa. Mala ya ce wa huwa isharatun, kun ga wannan ishara ne ilar rida, zuwa ga yarda, wal qabul, da kuma karɓa. Wannan yana karantar da kai idan ana karatun Alƙur'ani akwai yardar Ubangiji. Allah ya yarda da abin da ake aikata na karatu. Karatun da ake kenan babu shakka, babu shakka akan cewa lalle karatun da ake yi na Ƙur'ani, to Allah ya yarda da wannan, Allah ya yarda da wannan kuma zai karɓa, dan Allah da kanshi yana saurare. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, qala lahu, manzon rahama ya faɗa ga Abu Musa al-Ash'ari, annabi ya ce mishi, laqad utita, kai Abu Musa, tabbas haƙiƙa an baka mizmara, sarewa, an baka sarewa min mazamiri ali Dawuda, daga cikin sarewowin iyalin Annabi Dawud. Mun san sarewa, algaita ko? Eh, algaita, sarewa. Ma'ana nan da abin da ake annabi yake nihi, an baka daɗin sauti, iya karanta Alƙur'ani. In kana karanta Alƙur'ani an baka sauti irin sautin da an ka ba Annabi Dawuda da iyalansa. Ka dace. Wasu Annabi Dawuda Allah ya mallaka mai karatun Zabura malam, ya mallaka mai karatun Zabura, kuma ga sauti mai daɗi. To shine manzon rahama ya ce ma Abu Musa, tabbas an baka irin wannan algaita daga cikin algaitoci ko na iyalin Dawud. An ce alu Dawud, Annabi Dawud da iyalinsa. Yanda sun samu wannan rahama Ubangiji, sun samu abin nan daɗin sauti wajen karanta littafi na Zabura, kai ma an baka wannan. Kuma wannan hadisi muttafaqun alai. To kun ga ashe shari'a ta yarda idan Allah ba mutum sauti na iya karatu, ko yabe shi da wannan. Wani alhamdulillah, kai godiya ga Allah. Allah ya maka rahama, Allah ya maka rahama, ka riƙe wannan ni'ima ce Allah ma, ka riƙe wannan ni'ima, ka bar wasa, ka bar sakaci. Kaga wannan yana ƙara shajja a mutum ko sai mai da hankali, sai mai da hankali. Dan inda mutane sun san daɗin Alƙur'ani, wallahi ba ka sauraron waƙa. Dan in ga sautin Alƙur'ani ya karantu duk algaitar da an sa, duk wani me ake cewa da za a sawa, wani gitar, wani fiyano, ba ta kai da Alƙur'ani daɗi malam. Inda ya samu gwanin karanta shi malam. To ana so a abin nan a riƙa shajja'a makaranta Alƙur'ani, a riƙa shajja'a su. Ya Allah ya ni'ima gare su, riƙe. Ga ɗana nan guda Allah ya baka ka haddace Ƙur'ani, riƙe. Allah ya ƙara mana ire-iren ku da yawa, a riƙe a bar wasa. Allah ya tsare mana ku. To Ƙur'ani wallahi Allah mallaka maka haddace shi malam, Rahama ce wadda babu kamata, rahama ce wadda babu kamata. Bai sati bai wace sati bi da sabkewa gaba ɗaya har da ce shi. Rahama Ubangiji ce ko? Ga mu muna biɗa ƙiƙiƙaƙa, 'yan maraba tana son ta hana ko? To Allah ka bamu. To shine manzon rahama sallam kaga ya jinjina ma Abu Musa al-Ash'ari. Wa fi riwayatin li Muslimin, a cikin wata riwaya ta Imam Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qala lahu, annabi ya faɗa gare shi, annabi ya ce: law ra'aitani, ina ma da ka gane ni, wa ana astami'u, ina mai saurare, liqira'atika, da karatun da kake yi, albari hashe da dare da kana karatu, ina ma da ka gane ni. Mun fahimta, yana karatu alqur'ani, manzon rahama yana gehe yana saurare ne, shi bai ga annabi ba. Sai annabi ya to yana faɗa mai abin da ya faru jiya. To kuma kaga wannan in kaga mutum na karatu shi ma kana shajja'a shi, wannan jiya na ganin kana muraja'a, masha Allah, a ci gaba, ai na hayar ni tsaya ina sauraron ka. To manzon rahama ya tsaya yana saurare zuwa ga shi Abu Musa al-Ash'ari. Ai shi yasa manzon rahama ya faɗa wannan magana gare shi, saboda annabi ya tsaya ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana cikin karanta Alqur'ani. To Abu Musa al-Ash'ari, ragowa hadisi wanda nan Imam Nawawi bai zo da shi ba, amma idan ka dibi sauran littattafai akwai ƙarashin hadisi da annabi ya faɗa wannan ga Abu Musa, sai Abu Musa ce: lau alimtu, lalle manzon rahama, lau alimtu makanaka, ni ko inda na san kana nan kana saurare na, la habbartuhu laka tahbiran, da na ƙara kyautata shi gare ka kyautatawa, da na ƙara zaƙulo zaƙin murya. Mun fahimci wannan ko? Eh, da na ƙara zaƙulo zaƙin murya ta. Eh, to kaga wannan har mu yake karantar da mu. Ashe idan kana son abin da abu ya ƙara shiga zuciyar mutane don su ƙara jin daɗin ƙur'ani, shari'a ta da ka ƙara abin nan, mun ƙare ko, ka ƙara kyautata sauti ya musamman in ka mallaki sautuka daban-daban ka yi. Amma in baka da sauti kuma wanda Allah baka nan, to ka tsaya ka gyara shi da kyau. Mun gane ko? Kar ka ta zuwa abin nan kwakwalwar wani sautin da haka ɓata ma wasu haruffa da haka haka abin nan ka ɓata karatunka. Mun gane ko? Da wani waje wata sagwangwanta kuma sai ya ɓata ma'ana abin. Amma Allah ya mallaka ma sautuka daban-daban yanda Qur'ani zai ƙara shiga zuciyoyin mutane, shari'a ta da ka ƙara wannan, saboda ana son ka karanta Alƙur'ani har ya sa ka kuka ko ka sa wasu kuka. Mun gane ko? Wajen kyautata sauti don su san girman Alƙur'ani. Amma ba wai ka yi darriya ba, ba wai ka yi darriya ba, ka yi dai ya ƙara shiga ran musulmi, su ƙara ganin ƙima Alƙur'ani da matsayinsa, su jabura zuwa karatunsa. To irin wannan lada ma Allah zai ƙara maka, lada Allah zai ƙara maka. In gane ko? Eh. To kuma wannan hadisi kun ga Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, daga Bara dan Azibin, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, naji manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, qara'a fil isha'i, ya karanta a cikin sallah ta isha'i, bittini wa zaitun, ma'ana ya karanta wattini wa zaitun. Naji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ta isha'i ya karanta wannan sura, suratu tin. Yace fa ma sami'tu ahadan, wallahi ban taba jin wani mutum ɗai ba, ahsana sautan, wanda ya kyautata sauti, minhu, kama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba jin wani ba wanda yake da sauti mai daɗi kai kan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a ta gyara sautuka, a ta gyara sautuka wajen karatu alkur'ani. Kar ka bi wasu su cewa da Allah kai kana bahaushe ka mai da kanka balarabe kana wannan duka jahilci ne. Ka rera alkur'ani, ka gyara sauti da kyau. In ma kana karatu a ce balarabe ne. Mun gane ko? Ai shi qur'ani na wanda ya iya ne, na wanda ya karanta shi ne iya. Wani balarabe bai iya karanta shi ba. Larabu nawa ba su iya karatu alkur'ani ba? Hausawan mu nawa, baƙaƙe nawa suke karatun Alƙur'ani, in ka ji ma sai ka yi jin daɗin su ma hera larabu suna da yawa. Ashe Ƙur'ani na wanda ya karanta ne. Hausawanmu nawa suke tahiya musabaka kuma su ciyo wajen karatun Alƙur'ani, su ciyo larabu? Bai huce wata guda nan baya ba ga abin nan ɗan abin nan, me ake cewa, Farfesa Mansur ko na Yalwa, ɗansa kuɗi ba gasar Ƙur'ani an ta yi, shi ya zo na farko. Kun gani, duk wani yana karanta da ku, ashe Alƙur'ani na wanda ya mai da hankali ne gare shi, ba wai na larabu ba ne. Balantana a ce wai kana son ka mai da kanka balarabe. Ai shi Ƙur'ani shine balarabe. Matuƙar kana karanta to ka zan balarabe. Yanzu ba Hausa kake yi ba. Da haka in za ka yi ne ba da Hausa za ka yi ne ba. Amma yanzu galibi wasu da suke karanta shi ba da Hausa na ba. Yanzu kai mai alhamdu lillahi rabbina alamina arrahmani, haba da Allah, a Hausa ce wannan? Ba haka Allah saukar da shi ba, ko ba haka ba? Dole ka rera shi, tunda Allah ne ya ce wa rattilil qur'ana tartilan. Amma wasu abin da ke karya musu zuciya hawa, wai da a ce jiwa ne da Allah ya kai da abba haushe kada son ka mai kanka balarabe. Shi yasa wani yake jin kumiya na ya gyara sauti wajen karatu Alƙur'ani. Wannan kaya makanka ƙeta, kuma wannan jahilci ne, in gane ko? Kyautata shi, kyautata karanta shi, kamar da za mu gani shi ta ragowa hadisai, haka annabi ke shajja al'ummarsa wajen karatu Alƙur'ani. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kun ga Bara da Azib ya ce ya ji manzon rahama na karatu suratul Tini, bai taba jin wani mai kyautata sauti ba kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana Abi Lubaba, an karɓo daga Abi Lubaba Bashir bin al-Munzir, Bashir dan Munzir, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yataghanna bil qur'ani, to gashi, man lam yataghanna bil qur'ani, duk wanda bai rera alqur'ani, an ce yataghanna bil qur'ani kama ce yuhassinu sautahu, duk wanda bai kyautata sautin shi ba ga alqur'ani, annabi ya ce falaysa minna, babu shi daga cikin mu. Ku fahimci hadisin fa? Duk wanda bai kyautata karatun alqur'ani ba, bai kyautata sautin shi ba, annabi ya ce babu shi tare da mu, babu shi tare da mu. To ashe wajen karanta shi, da ka karanta shi mutane su ji Qur'ani na suke saurare. Yanzu abin bakin ciki, wani in kana biya ta sallah baya har ba ka san abin da yake hodi ba, kai dai ka ji ana amin ko ka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar. Wai a daga sauti a bayyana Qur'ani, wasu ganin suke yi wani aiki na wasu ƙungiya a can daban, musamman 'yan al'ada wanda muke cewa 'yan al'ada. Wai yanzu a karanta Alkur'ani a rera shi ke da Allah. Wani ma in akwai tsohon da masallacin nan da yawa matasan wanda suka ta mutum na sallah ya ture shi na izala na kure shi da ka zo ka harta sai kam Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, kana a ce na izala, irin tsohon na masu rigima sirran da sirra su, Allah shi masa rahama. Eh, balanta ga Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, ya cikin izala na wallahi akwai wanda ake turewa a kore su suna sallah wanda izala na gure shi. Kaga so aza izalanci na waƙa kyautata sauti da alqur'ani ya ci kai. Amma wanda zato Allah alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ya ci to wai shi na wai kaji na ƙwarai, shi na saba Allah, ana cewa wai kaji na ƙwarai. Ko mutum shi alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Shi mun tar da uwaye da kakanni na yi, amma ka rera alkurani a ce shi halan gwannai na ko suna gwannai gwannai komi sun da sun yi mutane. To gashi annabi na ce duk wanda bai kyautata sautin shi da alkur'ani babu shi daga cikin mu, babu shi daga cikin mu. Allah ka kare mu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda bi isnadin jayyidin. Ma'ana da annabi ya ce man lam yataghanna bil qur'ani ai yuhassinu sautahu, kun gani ko? Annabi ya ce duk wanda bai kyautata sautin shi ba bil qur'ani, Da karanta Alqur'ani, falaysa minna, babu shi cikin mu. Kadiba fa, magana Annabi ce. To ka so kuma a karanta ma Qur'ani da abin nan da Hausa, a ta karanta Alqur'ani kamar mai gwaranci, alhamdulillahi rabbina alamina arrahmani arrahimi maliki yau madina, ba su ke jawa. To ko midin da kace da kai banna, ba haka an ci a karanta shi. Warattilil qur'ana tartilan, inji Allah. Warattilil qur'ana tartila. Allah ya ce ku rera shi rerawa, ku jeranto shi yanda yake daki daki, jerantowa. Gani, Allah ka gane da mu. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Abdullah dan Mas'ud da al-ma'ruf ne la yu'arraf, wanda ko jiya cikin Kitabut Tauhid mun ga kissarsa su da matashi Zainab. Malam, matashi ta dama zare jiya ne ko shekaran jiya, ran Lahadi gidan Arama, matashi ta dama wani zare abin nan, sai ya gani, ya ga wannan zare tirish, ya ce iyalin gida Abdullahi su wadatu daga shirka. Ya ce ita kanki, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu inna ruqa wat tama'im wat tiwillatu shirkun, ta shirka ce ɗibe. Ta ce idanunta na ga ciwo. To ita ko ta wajen wani ba Yahudi ne, sai yana mata abin nan, yana mata abin nan, me ake cewa, karatu ciki. Saboda kun san abin nan arruqa, ai dama duk abin da ake karantawa shi sa suke kiranta azaim. Su Larabu tun zamanin jahiliya suke kiran ruqya azaim, mana abubuwa kamar a ce kira'a, abubuwan da za a zo a yi ma karance karance dan ka samu lahiya. Shi yasa shari'a da ta zo sai Annabi ya karanta da sahabbansa, ku bijiro min ruƙuyoyin da kuke yi dan in jiya, saboda la ba'sa fi ruqa ma lam takun fihi shirkun. Babu lahi da abin da za a karantawa na ruqya matuƙar dai ba a sa lafuzza na shirka ba, ba ga wani na za a neman taimako da ba Allah ba. Mun gane, inda wannan za a neman taimako ba Allah ba, ana kira sunayen wani abu, to ya zan shirka. Amma in sunayen Allah ne ake faɗi, to wannan ya dace. To shi yasa ita ke zuwa wajen wance ne ba Yahudi, saboda malami ne, sai yana mata kama a ce ta abin nan addu'a. Mun ga ya ta dama, kuma ta dama sai ta ga ta samu dama. Sai ce mata duk wannan karantarwa shedan ne, shedan ne yake so ya rataye imanin ki da wannan zare, saboda in kin dama sai a ya jaye, dama shine ke cutar da ke. In ya ga kin dama sai ya jaye hannun shi, da a rataye imanin ki. In ba ke rataya ba sai ya miki wannan abu da ido, kamar dai ka ɗauko wani abu kana busa mutum da ido, abin da in ka ga ya wanke ya komo normal, sai kuma kaɗa mai ka sai ya ma wasu. To kamar hakan da shi da yake mata, ya ce karanta abin da Annabi ya karanta: idhibil ba'as rabbun nas, ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa la yaghadiru saqama. Ya ce karanta shi ki huta, shine Annabi yayi. To Abdullah dan abin nan dan Mas'ud sananne ne dai. To kuma wannan matar tasa ita ma sananna ce, ta ba da gudunmuwa ƙwarai cikin addinin Musulunci. Tana daga cikin sahabbai mata masu dukiya malam. Tana cikin wanda har zakka tana hissuwa. Mawadaciya ce Zainab. Wata ran ta haida zakka, ya ce oh ga muki take ba wasu ke kawo mana zakka. Ta ce a ban ba, sai an tambayi Annabi. Ya dace mata ta haida zakka ta ba miji? Annabi ya ce ƙwarai, ya lada bi gare ki. Shi na iya hissuwa bai baki, saboda ke ƙasa gare shi kike. Amma in kana matarka tana da dukiya, in ta haida zakka ce ke kawo mana nan, kawo mana har mu riƙe babban rabo sannan. Amma in mawadaci kake kuma shi kenan sai ka bari a ba wasu. Amma in baka da wadata, matar sai ta haida zakka ta baka. In gane ko? Kai na in ka so baka ba, saboda cin ta da shan ta duk suna gare ka. Mun gane ko? To shine Manzon Rahama sallam zai bayyana mana cikin wannan hadisi na Ibn Mas'ud. Allah ya ƙara mai yarda, ya ce ƙala ya ce ƙala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni, ya ce iqra alayya alqur'ana. Allahu akbar. Annabi ya ce, Annabi ya ce karanta mini alqur'ani, mana karanta alqur'ani in ji ka. Fa qultu, he nace ya Rasulullah, ya kai Annabi Allah, aqra'u alayka wa alayka unzila, ya Annabi Allah, in karanta shi gare kuma alhali kai ne an sabkan mashi.
Kenan kama abin da yake ni, haba annabi, ya zan karanta shi gare ka kuma alhali kai an sabkan mashi? Kai an sabkan mashi, kai ne wanda kake karanta muna ji muna iyawa. Ka karanta muna mu koya gare ka. Kuma yanzu ya mu karanta shi, in karanta shi gare ka ya annabi? Mun gane. Ƙala, sai annabi ya ce mai, inni uhibbu, aini ina son ne, an asma'ahu, in ji shi, min ghairi, daga wani na. Ina son in ji shi daga wani na. Shi yasa malam, in kana da abokanai, yan uwa, ɗiya, ƙannai wanda sun iya karanta Alƙur'ani, wata ran kawai ka zo ka zamna bisa tabarma, ka shirya da kyau, ka jawo ɗanka ka ce, karanta min Ƙur'ani, yau ina so in shi Ƙur'ani, karanta shi in ji shi. In gane ko? Ko waje wani abokinka da ya kyautata karatu, ce da Allah wani karanta mana sura kaza mu ji Alƙur'ani, caja mana imanin mu da Allah, eh, caja mana imanin mu ya komo safursa. Saboda Qur'ani malam shina da wata abin da wata mu'jiza, in dai ba kai ne ke karatun shi ba, in karanta shi ne ake yi kana ji, sai ka ji wani lokaci kamar ya daɗi ma. Yalla mun fahimta, sai ka ji kamar ya daɗi, dan saboda in kai ne ke karatun shi baka ma saurin jin abin da wasu ke ji wanda suke sauraron ka. To haka kai ma lokacin da ake karanta shi kana ji, to ya ratsa ka fiye da a ce kai ne ke karanta shi. Yalla mun fahimta. Eh, musamman in ka riga ka san ma'anonin shi, ma'ana ka san fassara tai. Duk abin da ake karanta sai ka ta ganin kama fassara ma ne yake yi, kama fassara maka ne yake yi, kana sauraron shi, kana bibiyar sa. To manzon rahama da ya faɗi wannan gare shi, ya ce fa qara'atu alaihi, sai ni karanta ga annabi suratan nisa'i, ni karanta suratun nisa'i tun daga farko, saboda hafizai ne wannan. Musamman Abdullahi dan Mas'ud, annabi ya mai taki, ya ce duk mai so ya karanta Alqur'ani yanda Allah ya saukar da shi, ya karanta shi wajen dan Mas'ud. Wannan Abdullahi bin Mas'ud malam, sahabbai sun sa abin da annan. Shi duk cikin sahabbai ma kakaf ba wani wanda ya yi shi sanin ina ayat ta sabka, ina sura ta sabka. Shi da kanshi ya ce musu ba wata aya cikin Alkur'ani kakaf face na san inda ta sabka, face na san akawa ta sabka, face na san ayan nan cikin gari ne ta sabka, ko ana kan tahiya ne, saman tudu ne ko saman rahi, da sahe ne ko da rana ko da dare, duk na sani. Ya ce wallahi inda na san wani wanda ya ni sanin Alkur'ani da inda ya sabka, duk inda yake he na hau abin hawa na iske shi. Sai zan babu malam, babu. Kuma shi Abdullahi dan Mas'udin ga malam, abin mamaki, lokacin da bai musulunta yana yaro matashi, yana yaro ƙarami, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya to su da sayyidina Abubakar suna tahiya, sai manzon rahama sun tare da shi yana kiyo. Sai annabi ya ce mai, ba mu nono mu sha. Bai sa annabi ba. Annabi ya ce ba mu nono mu sha, ce a'a ba nawa ba ne, amana ce. To annabi ya ji daɗin wannan magana da yaron yayi, ga ka yaro ƙarami amma ka sa amana. Sai annabi ya ce mai, to gwada muna akuyar da ba taɓa aihuwa ba, wanda dama ita ba ta da nono gare ta. Sai gwada ma annabi ita. Sai annabi ya ce kawo mana akushi. Yana kallo, mu'jiza na aiki malam, yagga annabi na tatsa nono. A'a, wanda ya saba mu al'ada, akuyar da ba ta aihuwa za a samu nono. Annabi ya tatsa nono, ya ba tatsa nono, ya ba Abubakar ya sha, annabi ya sha, sai an gaba shi ma ya sha. Sai ta ya annabi Allah, koya min yadda ake wannan aiki. Sai annabi ya ce ai kai ma malami na, saboda wanda ya sa amana malami ne. Kai, sai ya ce manzon rahama, ina ai zama bai same ni ba, yan me sama masu bisa bisa ne makaranta wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da Hausa da diyan musuluntarsa, eh, har yanzu Allah ya mallaka mai sana alqur'ani malam. To shine manzon rahama sallallahu ya ce ka san da jin wanda annabi ya ce karanta min qur'ani in jiya, ka san ya san alqur'ani. To shine ya ce sai ni kamo tun daga suratul nisa'i, ya ce hatta ji'tu, har sai da ni zo ila hadhihi al-aya, zuwa ga wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Malam kadiba suratul nisa'i da sassarƙiya, kuma ga ayoyi masu tsawo, tun daga farkon sai da ka wannan aya wata 41, eh, kuma tilawa mujawwidan, eh, Karatu mai kyau. Yace yana kawo ga wannan aya, faqala, sai annabi ya ce hasbuka al'ana, ya ishe ka yanzu nan, ya ishe ka yanzu nan, mana dakata yanzu, tsaya nan, tsaya nan, dakata nan yanzu. Yace faltafattu ilaihi, sai ni waiwaye zuwa ga annabi. Wata ruwaya sai na daga kai ni kalli huska annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza ainahu, sai ga idanun manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tazrifani, suna zubar da hawaye, suna ta zubar da hawaye. Alqur'ani ya ratsa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an kai ga ayar da Allah ya ce fa kaifa, ya halin al'umma zai kasance, fa kaifa, kai kanka manzon rahama ya halinka zai kasance, ya zaka samun kanka, idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, yayin da mun ka zo ma kowace al'umma da mai shaidarta, kowace al'umma ga ta ga annabinta, to ya halin zai kasance na al'umma, kai kanka ya za ka kasance ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Waji'ina bika, kai ko annabi mu zo da kai, ala haula, akan wannan al'umma taka, shahidan, kana matsayin mai shaida akan ta. Wannan ini to saboda girman shaida malam da kuma girman ini na alƙiyama, sai ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye. Amma mu yanzu ana tuna ana batu alƙiyama, wasu kai wani ma izgili za shi ya ci amanarka, wani ka ji tsoron Allah ka ba abina, bari har mu gama dan hoko, ko ba haka suke haɗi ba? Wai izgili na bari har mu zo dan hoko, wai har zo lahira. Kaga shi ya ɗauki alƙiyama abin wasa, har izgili yake yi. Ga manzon rahama da san alƙiyama yana zubar da hawaye, amma kai da ba ka san alƙiyama ba izgili kake yi a kanta, har ma son kake yi ta zo in gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, dama wanda ba su iman da alƙiyama ba gaugawa ta suke yi ta zo in gaskiya ne. Amma Allah ya ce wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaqqa. Amma su masu imani malan, Allah ya ce mushfiquna fiha, suna cike da jin tsoron alƙiyama. Wa ya'lamuna annaha alhaqqa, sun sa alƙiyama nan gaske ne, duk abin da Allah ya ce zai faru sai ya faru. Shi yasa suke tsoro dangane da alƙiyama. To wannan hadisi muttafaqun alaihi. To da mi mala ya zo da shi wannan hadisi? Saboda yanda buɗe babi, in ba ku manta ba, ya bayyana mana babin, sunan titirkin babin, ana so ka zo wajen wanda ya iya karatu alƙur'ani ka ce karanta maka alƙur'ani. Kenan babu abin nan, babu istihbabi tahsini sauti bil qur'ani. Abin farko wanda babu yake karantar da mu, ana da buƙata kyautata sauti wajen karatu alƙur'ani. Abu na farko ko? Sai abu na biyu, wa talabi qira'ati min hasani sauti, da kuma neman yin karatu, ma'ana neman ya karanta maka alƙur'ani ka saurare shi, amma min hasani sauti, daga ma'abucin kyautata sauti. Sai ma ya ce wal istima'i laha, kun gani, da saurare da qira'atin idan ya maka. To shi yasa malai ya zo da wannan hadisi. Kenan wannan hadisi shine abin da malai yake nufi, ka zo wajen wanda ya kyautata sauti ka ce ya karanta ma alƙur'ani, da kuma sauraron shi da za ka yi. Dan ga hujja, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi mi ya abin nan, ya nemi wannan ga sahabinsa. To shi yasa dan malam ya ce abin da wannan bayani yake nuhi na farko dai dan mu san girma alƙur'ani ne. Wannan hadisi kawai ya isa mu gano girma alƙur'ani, girma sha'anin alƙur'ani. Shi yasa ya dace ga dukkanin mummuni mai imani ya yi iya ƙoƙari yadda ƙur'ani zai tasirantuwa cikin zuciyar shi malam. Wallahi dukkaninmu mu yi iya ƙoƙari yadda ƙur'ani zai tasirantuwa cikin zuciyarmu. Yanzu wani abubuwa daban-daban sun tasiri cikin zuciya ta yi, ko ba haka ba? Wani fa kakin lokacin balo shi, saboda yana son ta, yana son lokaci shi, ta yi tasiri cikin zuciya ta yi, duk abin da yake bai shigartar da shi, sai ya yi mi, sai ya zo ya kalli ƙwallon nan. Saboda mi? Tasirin cikin zuciyarsa. To ƙur'ani ne ake so ya tasirin cikin zuciyarmu. Bayan haka kuma ka tasirantar da shi cikin zuciyar waninka, ka iya karanta shi da kyau har ya tasirantu, ya ƙaunatu cikin zuciyar wani. Yadda ka ya tasirantu cikin zuciyarka, to cikin zuciyar wani ma ana son ka yi iya ƙoƙari ya tasirantu cikin zuciyar shi, da kuma iya ƙoƙari wajen tadabburi ne. Malam, Allah da kai ne ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba za su tadabbara alqur'ani ba?
To Qur'ani yana da buƙatar tadabburi da kuma kyautata sauti da kyau wajen karanta shi. Mala ya ce kuma wa adamul ajala, ga muhallin shahid, da kuma barin gaugawa fil qira'ati, wajen karatu. Shi Qur'ani da inda kana gaugawa wajen karatu ne, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, to ba tadabburi ba ne wallahi, ba tadabburi ba ne. Dole tadabburi sai ka karanta shi guda guda, mun gane ko? Sai ka karanta shi a hankali. Bal ya qara'a qira'atal mudabbiri, zai yin karatu karatu ne mai wanda yake yin tadabburi, alladhi yu'ta al-hurufa haqqaha, wanda yake baiwa haruffa haƙƙinsu. Ko ne harafi yana da haƙƙi, mun gane ko? Akwai harafin da dole in ka kere wani harafi da wuri wani kayi mai ka bata, wani dole sai ka kabrara shi, wani dole sai ka raƙaƙa shi, ko ba haka ba? Wani dole ka takhfif abin nan tafkhim kinsa wata ha abin nan, wani dole sai ka mi sai ka kire shi da makoshi ne, wani ko a'a abin nan harkon baki ne zai kiransa, waje wani da makoshi ne zai kiransa, wani dole sai ka kaka kamar yana kha'un. Yanzu misali wani zai kiran khalaqa ya ce halaka ko halaka, Allah bai banna ba. To in mutum na gaugawa yana iya control wannan, ba iya kiyayewa, wani harafi ya iya bashi wurin wani harafi, kaga duk ma'ana ta lalace. Wa huwa al-khallaqul alim, ya ce wa huwa al-hallaqul alim. Kaga maimakon khallaqu mai yawan halitta shine Allah mai halitta, sai ya ce hallaqu mai aski, hallaqu mai halakarwa. Kaga don bata ma'ana, ko baka? Alhamdulillah, kace alhamdulillah, kai Allah ya halaka. Alhamdulillah haka shi ma musiba ce. To kaga duka wannan dole sai an kiyaye, dole sai an kiyaye. Da ainun da ainun suna da bambanci. Akwai ajila, kalla bal tuhibbuna al-ajila, ko ba haka ba? Ajila mece ce ajila? Duniya. Amma ajila lahira. In ga kire ajila duniya ce, ajila ta zan abin nan, me ake cewa, ta zan lahira. Kaga akwai bambanci. Mun fahimta ko? To duka harufa dole sai an kiyaye. Wa yu'dal ma'ana haqqahu, kuma ya ba ma'ana mi haƙƙinta, hatta yastafida huwa, har lokacin da zai fa'idantuwa shi da karatu alqur'ani, wa hatta yastafida man yasma' lahu, haka ma zai fa'idantuwa wanda ya saurari wannan alqur'ani gare shi. To ana da buƙatar wannan ga alqur'ani Allah mai girma, Allah ka ganar da mu. Babul hassi ala suwarin wa ayatin makhasusatin. Ga wani babi zai karantar da mu alhassi, kwaɗaitarwa ko ce zaburarwa, ala suwarin akan wasu surori. Babi mai karantar da mu wanda zai kwaɗaitar da mu wasu surori. Ashe sura kaza da sura kaza ya kamata ko mirgancin ka ka riƙa karanta su akai akai, saboda ga matsayinsu ga falalarsu. Wa ayatin, da ayoyi, makhasusatin, wanda suke keɓantattu. Sura kaza, aya kaza, in an baka bayanin falalarta to ka riƙe su da muhimmanci. In gane ko? Ka riƙe karanta su. Wani Abi Sa'idin Rafi' bin Mu'alla radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'id shine Rafi' bin Mu'alla, Allah ƙara mai yarda, ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni. Mi annabi ya faɗa gare? Annabi ya ce ala u'allimuka, shin ba zan sanar da kai ba, a'zama suratin, mafi girman sura, fil qur'ani, a cikin alqur'ani? Shin baka son in sanar da kai mafi girman sura a cikin alqur'ani? Sura da cikin alqur'ani babu sura sama gare ta ga falala, shin ba zan sanar da kai ita ba? Qabla an takhruja min al masjidi, tun gabanin ka fita daga cikin masallaci. Suna cikin masallaci ne su da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai annabi faɗo wannan gare shi. Shin ba zan faɗa maka ba a mafi girman sura tun gabanin ka fita daga cikin wannan masallaci?
Ko kai ne me zaka ce? Bala ya Rasulullah. Ko ba haka ba? Sai nan malai ya ɗan takaita ne. Ya ce to, ya ce ƙwarai ya annabi Allah. Ya ce to suna ta aiki, ana ta aiki cikin masallaci, ana ta karatu. To har manzon rahama zai mancewa. Ya ce fa akhadha bi yadi. Sai annabi ya riƙe hannuna. Kenan annabi ya kamo hannu ne za su hita. Manzon rahama ya mance? Ko a'a, manzon rahama bai mance ba, amma shi dai yana son a haɗa mai wannan sura wace ce. Tunda manzon rahama yanzu gashi ya kama hannu za a hita. Ba mamaki manzon rahama bai mance ba, amma shi abu na mai kwaɗayi ga alkhairi. Ko da manzon rahama ya bar shi ne har za a hita, kaga shi dai ya tuna. Yace ya annabi Allah abin da kace. Mun gane. Shi yasa ce falamma aradna, lokacin da mun ka nufaci an na kharuja mu fita, kaga har za a hita. Shi ko annabi ya ce mai gabanin a hita daga cikin wannan masallaci. Qultu, ya ce sai ni ce ya Rasulullah, ya ka annabi Allah, innaka qulta, annabi fa ka ce la u'allimannaka, zan sanar da kai a'azama suratin, mafi girman sura, fil qur'ani, a cikin wannan abin a cikin alqur'ani. Qala, sai annabi ya ce mai eh haka ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sura malam, alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha, duk cikin surorin alqur'ani babu sura ta kai gare ta falala. Mu fahimta akwai tsawo akwai falala. Da za a tambaye ka wace sura ta ko wace sura tsawo cikin alqur'ani, suratul Baqara, ko ba haka ba? Suratul Baqara. To yanzu ɓangaren ayoyi, da za a tambaye ka wace aya ta ko wace aya tsawo, sai ka ce za ta dayin tumbidaini, ko ba haka ba? Aya ta bashi. To amma da za a tambaye ka wace aya ta ko wace aya girman falala, za mu gani ayatul kursiyu. To ashe falala daban, tsawo daban. Mun gane ko? To nan ana bayanin falala ne. Sai annabi ya ce alhamdulillah rabbil alamin, suratul Fatiha. Hiya sab'ul mathani, ai ita ce sura da ake kira sab'ul mathani, saboda tana da ayoyi guda bakwai, almasani abin maimaitawa. Kun ga ayoyin suratul Fatiha ayoyi ne bakwai. Dukkanin maluma gaba ɗaya ba wanda sun kai saɓani cewa aya bakwai gare ta. Dukkanin su malam gaba ɗayansu sun da cewa suratul Fatiha aya bakwai gare ta. To inda sun kai saɓani guda ne, to su ayoyin nan bakwai wane su ne, wace aya ce a farko? Wasu ce bismillahir rahmanir rahim ita ce mi? Ita ce aya ta farko. Wasu ce a'a, bismillahir rahmanir rahim babu ta daga cikin ayoyi. Kenan in za karatu suratul Fatiha sai dai ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga aya guda. Arrahmanir rahim aya biyu. Maliki yawmiddin aya uku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya huɗu. Ihdinas siratal mustaqim aya nawa? Biyar. Siratal ladhina an'amta alaihim aya ne bakin aya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kaga aya bakwai. Wasu ce a'a, bismillah nan dole sai an sa cikin aya ce daga cikin suratul Fatiha. Sun ce aya farko kaga bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi. Ko na huce daidai ne ko? Mu koma baya. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. To ita ko ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ita ko daban ne. Yalla mun fahimta. Kenan bismillah sai an sa cikin mi? Sai an sa cikin abin nan ayoyin suratul Fatiha. Shi yasa aka dibi wata nuskha tun daga bismillahir rahmanir ake sa marakan mi? Ake sa marakan guda, abin nan lamba guda kenan, saboda tana cikin mi? Aya ce. Yalla mun fahimta. To amma cewa aya bakwai ne, dukkanin sun ce aya bakwai ce. To amma wajen bismillahir rahmanir rahim nan da an samu abin nan sabanin fahimta. To shine manzon rahama ya ce wa hiya sab'ul mathani, ai ita ce as-sab'ul mathani.
A ayu guda bakwai abin komawa. Wal qur'anul azim, ita ce kuma dai qur'anul azim allazi utitu, da anka bani. Duka take ne na suratul Fatiha. To wannan hadisi kuma rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya fada fi qul huwallahu ahad, a cikin falala qul huwallahu ahad annabi ya fada. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce ina rantsuwa ga Allah wanda rayuwa ta take da hannunsa, innaha la ta'dilu thulathal qur'an, wallahi wannan sura tana daidai da ɗaya bisa uku na alqur'ani. Mun gane mana? Qul huwallahu ahad tamkar wuzubi 20 ce. Annabi ya ce wallahi tana kwatankwacin ɗaya bisa uku na alqur'ani. To nan nasiha ga wasu almajirai wanda suke cuwa-cuwa ta sabka, ta sauke alƙur'ani. Sai ka je mutum an kira shi an ce sabka 10 mun kai maka, kai da shin dai an ce ai sabka 10 ko sabka 20, wani ma ya cewa sabka 100 mun kai, sabka 1000. Wallahi wasu suna laɓewa ne da qul huwallahu ahad. Wai ga mutum ya karanta qul huwallahu ahad uku, shi ke na sauke alƙur'ani. Kenan iya maimaita ta so 30, sabka nawa yi? Sabka 10. Iya maimaita ta so 60, sabka nawa yi? Sabka 20. Iya maimaita ta so 80 da goma, sabka nawa yi? Eh? Sauka 30. To haka haka sai ga mutum shi ɗaya karan kai ne ya kere wani attajiri ko wani mai mulki, Allah ya ranka ya daɗe, mu yi sabka, mu yi muku sabka, ko a sa su sabka a ce mu yi sabka. Wannan cuwa-cuwa ce. Duka sabke-sabken gada ake ta yi malam, na harko dai, na harko mu zanna ƙwarai da mu da shugabanninmu. Wallahi ko ba mu ta sabkewa, ko ba mu ta sabke alƙur'ani, sai Allah ya tsare mu da tsaransa saboda mun zanna ƙwarai. Allah da kanshi ya ce ihfazillah yahfazuka, ihfazillah tajirhu tujahaka. Tsara Allah, tsara addinin Allah, Allah zai tsare ka. Amma iya zam kowane na aikata ma sha abin da yake so, ko sabka 1000 an kai daga Fatiha har suratul Nas, aikin banza ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zaluncin da Allah ya ce a bari, a bari. Shaye-shayen da ake yi a bari bisa ban ƙasa, zinace-zinacen da ake yi a hana, shirkar da ake yi a hana, musamman shirka. Maluman tsibu ga sunan sun yawa cikin al'umma, ga sunan gidan radio ne suna ta tallatar da aikin da Allah ke yi. Kaga mutum da ya hito ƙarar bai jin kuma Allah yana cewa shina ba da arziki, shina ba da aure, shina ba da aihuwa, shina ba da kaza, abin da Allah ne kawai ke yi. Ana ta tallatar da shirka cikin al'umma. To wallahi in an shekara yin sabke-sabke, Allah ba zai canza yanayin da ake a kai ba, sai an koma an gyara, sai an koma an gyara. Kuma da yawa sabke-sabken da ake cewa cewa ce malam, cewa cewa ce. Wasu da yawa almajirai suna da maluma suna yi na saboda neman kuɗi. Da a ce su to su ta yi dala ba a ba su, duk sai ka bar garin su. Amma sai su zo sabka a ɗauki jika 20 ko 30 ko 40 ko 50 a ba su. Wani lokaci ma wajen rabon kuɗin nan a ta tashi a hankali, a ta faɗa. Kaga tugunan tun nan aikin kuma ba Allah bai karɓe shi ba. Saboda wajen rabon kuɗin da ma za a ba su sai a yi zalunci, sai a yi ha babba, iya rawaninka, iya kuɗinka, iya ƙata ya riga ka, iya abin da za a baka. Wasu ya ku bayu sai dai a ba su 50 50 ko 100 100. Wannan duka zalunci ne. Da haka Allah bai canza yanayin da ake. Mu komo mu gyara. Shugabanni wannan suna da buƙata a ta haɗa musu gaskiya, suna jawo maluma da jiki. To ku haɗa musu gaskiya, abin da zama amfani gare su. Amma saboda su interen kin kansu ne, su dai a ce sabka za a yi, sabka za a yi, sabke sabke za a yi, a ɗauki kuɗi a ba su. A haɗa ma shugabanni gaskiya ga abin da zai zama tsaro ga al'umma. A gyara ɗabi'a, a gyara ɗabi'a, mu zanna ƙwarai gaba ɗayan mu, kaga yadda Allah zai tsaye mu da tsaronsa. Wallahi amma in mun shekara muna aikata abin da muke so, ko da mun karatun da muke da a ba mu kuɗi ne, cuwa-cuwa ce, to Allah ba zai taɓa canza yanayinsa ba.
Kullum za mu ta zama cikin ɗarɗar da tsoro, amma mu komo mai gyara, kaga yadda Allah zai canza al'amarinsa. Ihfazillaha yahfazuka, in ji Allah. Tsara addinin Allah, Allah zai tsare ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ka dibi sharhin hadisin, maluma sun ce idan Allah ya ce ihfazillaha tajidhu tujahaka, ma'ana tsara addinin Allah, zaka samu Allah kullum yana shirye yana jiran ka. Roƙe ni in karɓa maka, roƙe ni in karɓa maka. Yana mun fahimta. To amma yan shekara sabke sabke, in dai ba a gyara ba, ko in dai da manufan mu dan saboda kuɗi ne, ko ga wani ma an ba shi takarda kawai gunguri ɗaya ke juya, shi dai kawai abin da yake so a ƙare a ba da yan ka araba. Wanda za ka tambayi tsakani da Allah da an ka baka wazibi 10 ka karanta, ka karanta su? Wallahi bai karanta su. Cuwa-cuwa ce kawai wasu. Allah ka kare mu. Saboda maluma da yawa sun mai da ta wannan hayya ce ake ci abinci, an koma ci da addini. Za zuwa sana'a, za zuwa noma, za zuwa noman rani, kuma gaba za zuwa kasuwanci. Ku tsare mutuncinku. Amma in dai da wannan hayya na za ku ci, ku ciyar da iyalinku, kuna ciyar da su ne da haram kawai malam, kuna ciyar da su ne da shubaha kawai malam. Da yawansu wallahi cikin shubaha ne suke, da yawansu. Ina dai za a samu kuɗi? In dai za a samu kuɗi to an ƙare. Wani ba wai Qur'ani da adda muhimmanci, ana so wajen karanta Alqur'ani ha kaga girma abin da kake karantawa ha, ka riƙa hararo abin da kake karantawa. To shi wallahi wani ba wannan abu shi ke hararuwa ba, shina hararo da su yuniya su liƙe ai musu a ba su wace. Kuma jaraban nan kaga ai cuwa-cuwa, ai ha babba, ka sa akwai ha karama akwai ha babba ko? To haka ake yi. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu. To kun ga wannan kenan, mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya sa kai ne wannan, ya ce wani yi ma sabka, ko wani ya kire ka wani imin sabka, to wallahi in ka karanta qul huwallahu uku da sunan ka mai sabka, ba kai mai sabka ba, ka ci amana shi. Shi yasa tun harko ka faɗa mai, a wane karanta alqur'ani ita wasali. Duk wanda ya kirawo ka, wane da Allah yana son kai min sabka, saboda mawadata da masu mulki suna kira almajirai cewa ne da Allah ya mana sabka. Duk mai jin wannan sautin namu ya san ni ba za ka taɓa kira na ba ka ce ima sabka. Sai in faɗa ma mina na buƙatar ka, wallahi iyali na ko kuma kaza ne ko sana'a ta ce. Matsayinka na musulmi, karanta Qur'ani ita wasali. In wani na ce ma sai an sauke Qur'ani, babu inda an ce sai an sauke Qur'ani. Wannan wata cuwa-cuwa ce kawai da rashin aiki na wasu malumma a ba su taushe. Wani ma sai ya ce to ba jika kaza za kawowa, kuma bayan haka ka turo a sai rago saboda ai kaza, saboda an maida abu cuwa-cuwa, an maida abu cuwa-cuwa. Mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake riƙa matsayin shi na musulmi, ka karanta da shi ya ji tsoron Allah, ya kyautata alaƙa shi da Ubangiji. Babu inda an ce sai addu'an malam Allah zai karɓa. Ka ce mai matsayinka na musulmi, kyautata alaƙa ka da Ubangiji, roƙi Ubangijinka, Allah zai karɓa ma. Kyautata zato ga Ubangijinka, Allah zai kyauta, zai karɓa maka. To amma ba su haɗi saboda sun san intérêt kansu ne. Allah ka kare mu. To duk wanda ya sa kai ne wannan sana'a, kuma bayan haka sai mutumin ga turo ma kuɗi ka sauke mai Qur'ani, sai ka karanta qul huwallahu so uku, kaga ce amana wani sama wani, ka ɓoye gaskiya ba ka faɗa mai ba yanda ya kamata ya zama mutumin kirki da iya so roƙon Allah ko da yaushe roƙi Allah. Kuma bayan haka kuma sai ka karanta qul huwallahu uku, kai kwancin ka, kai tsakaninka Allah ka sauke Qur'ani. Ai fallata ce annabi ya bayyana mana, ko ba haka ba? Ya ce da ka karanta shi kenan ya zaman ka. To in ce Qur'ani tun daga farko sura nawa a gare shi? Sura 114 ko? To mai karanta sura guda ka maimaita so uku ci shi kenan ka sauke Qur'ani. Ai ka san ka yaudara, ka yi guluwi. Kuma wa man yaghlu ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Duk wanda ya gulu ya ce ya sabke wani Qur'ani, to sai ya zo da abin da ya so. To haka kuma ɓangare na biyu, masu sabke yara, masu sabkewa ko masu sabkowa, dan da yawa sabkowa ne yara ga yi. Wani yaro da za ka tarna shi ka muka mai Qur'ani bai iya ma karanta shi. To wato wani daga suratul Nasi, daga suratul Fatiha suratul Nasi, wani akwai surorin ma bai karanta ba, amma sai ga ayi rububi so a saka iso da baya. So kai, akwai aiki. Wallahi duk wanda ya ɗauki waɗanga hanyoyi na cin tuwo malam ko bai taɓa bari wannan abubuwa, sai wanda Allah ya tsare. To duk waɗanga abubuwa in dai har malami ya sa kai ne su da sabka da sabke yara, to.
To shi adalci ciki. Ya zai yaro ya iya karatu tun daga suratul Nasi, tun da suratul Fatiha, suratul Nasi ya iya karatu, baka da shakka. Ka ce ma in iyaye suna garrama su zo su saurara. Akwai kan masu sabga ta ƙwarai, yaro kan lahiya lau karatun shi, amma da yawa ho cuwa-cuwa ce. Sai an zo gaba Allah ne za a gane cewa lalle cuwa-cuwa ne. Kaga yadda uwayen ɗaya za su ce kwala sauran malumma, Allah suna buɗe ido. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. To insha Allah nan za mu kai mu kuma cikin wannan hadisi saboda lokaci ya riga yayi. Ya Allah, ba muka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mu, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan damana da ke Kwankwaso mu ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu shekara mai albarka. Allah ka sha da mu ruwa masu albarka. Allah ka wadata mu da abinci da mu da dabbobinmu ya Allah. Allah ka saya albarka a cikin abincinmu da mu da dabbobinmu ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka ya Allah. Ya Allah, don masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيتفسير.